Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken gida kashi na 85. Ki tallafe ni, Sadiyata, ya faɗa cikin karyewar sauti. A yanayin shi kaɗai da na kalla na san tallafar yake so. Me zan maka? Yara na falo fa. An game ne yana faɗin, na kulle ɗakin, ba za su shigo ba. Ganin ina kallon shi yasa kamar zai yi kuka, ya ce min yana faɗin, dan Allah, I need you sosai. Sai na kasa musa masa, ya ja ni zuwa kan gado yana mai kankame hannuwana. Duk yadda na so na basar da shi na kasa, Yusuf ne fa, Yusuf ɗin da na sani tun yana matashinsa. Sai kawai ni ma na tallabe shi, na saki jiki na bashi abin da yake so. Bayan mun natsa, tun kafin mu kai ga wanka, ina saman kirjinsa ya rungume ni yana faɗin, ki haƙuri, kin ji ko? Ke mai haƙuri ce, ki ƙara akan na baya. Ke mai haƙuri ce, ki ƙara akan na baya. Mimisko ta kira ni, soyayya ba ma duk sun sake min bayani na gamsu. Ita ma dota zan yi mata faɗa, kowa ya haƙuri domin a zauna lafiya, kin ji? Ne kamar ban ji sa ba, sai da ya ƙara faɗin, kin ji ko? Na ji. Baki yafe min ba ko? Sai ya sumbaci goshi na kafin ya ce, ina ƙaunar ki. Ina son ka, Yusuf ɗina. Na faɗa ina sake rungumo shi. Kamar na saka shi aljanna, haka ya ƙanƙame ni yana faɗin, na gode a ƙaunata, Ubangiji ya ban mu tare har mutuwa. Mutuwan ma ta ɗauke mu rana ɗaya. Ina murmushi na amsa da amin. Mun so mu shagala sai muka ji kukan Yumna a ƙofar ɗaki tana kiran sunana. Umma! Ni da yallaɓai muka kalli juna muka kwashe da dariyar nishaɗi. Shikenan faɗan mai ƙare ni da yallaɓai, amma lokaci bayan lokaci muna zaune da yayi magana zan kalle shi na ce, ni ai yallaɓai ka ƙara min da ruwan kaina. Ni da ka kalla ido cikin ido ka ce min ina da mugun nufi akan matarka? Wallahi na kasa mantawa da wannan maganar. In na faɗa haka sai ya marerece yana lallashi na. Shi a dole sai na manta duk kalaman da ya amfani da su a kaina. Me yasa baki da mantuwa ne, Sadiya? Maganganun da na faɗa cikin fushi ke ma kin san ba a sa raina ba ne. In ma na ce kina da mugun nufi, ai kaina ne wa. Tunda tsawon shekarun da muke tare da ke ban amfana da komai ba sai alheri. Ki yi haƙuri don Allah, ki daina dawo da maganar da ta wuce. In ya faɗa haka sai na tura masa baki na ce, ai ka san da haka ka manta kai maganganun. Ki yi min afuwa, ki yafe min, halin ɗan adam ne na ajizci. Haka yakan faɗi in na tada maganar, kuma ba wai ban yafe ba ne, na yafe, amma na kasa mantawa. In na ga yana min rawar kafa sai na kalle shi na tuna masa maganar. Tun yana lallashi da sake ban haƙuri, wata ran ma shiru yake yi min, amma yakan ce, Allah na yana sama yana gani, kuskure ne na yi, kuma ba wanda ya wuce yin kuskure. Har cewa yi sharrin shedan ne. Ranar ina ta tuntsara dariya, shi kuma sai ya fuska yana harharata. Kwana biyu kamar na manta da maganar. Kawai da yana gidana da daddare muna falo muna kallo. Yumna ta yi bacci tana ɗakin su baby, sai za mu kwanta zan je na ɗauko ta. Wani American film muke kallo. Dama su ne fina-finan yallaɓai. Ni kwata-kwata ba sa burge ni, saboda shi ne ma nake kallo. In ya ga na yi shiru sai ya ta yi min bayani iyaka ta in ko in. To ni bai san ma bana son wannan bayanin ba. Da zai ƙyale ni da na ji daɗi, amma ba zai gane ba, ni kuma bana son na kushe ƙoƙarinsa. Ina cikin bani labarin fim ɗin ne ya gangaro kan karatu. Shi ne ma yake faɗa min ya nemi gurbin PhD a University of Ibadan har ya samu. Baki na buɗe kafin na kalle shi ina faɗin, lalle yallaɓai. Can Ibadan ɗin za ka koma? A'a, a online ne ai karatun. Sai in za a yi jarabawa zan je. Allah ya ba da sa'a, ya amsa da amin amin. Saura ni yallaɓai, magana komawa ta masa. Ina za ki je da Yumna? Ki bari ki yayi ta sai ki koma. Na kalli yallaɓai shi ma ya kalle ni. A yadda ya ga ina kallon shi ne ya saka yayi dariya kafin ya ce, wallahi da gaske nake yi. Zan hana ki koma makaranta ne? Ko dota na faɗa mata in har za ta koma ni ba ni da damuwa. Shiru kawai ne masa na ma kasa magana. Ina zancen makaranta na yana kawo min zancen wata matar shi. Tsaki na so na yi sai na fasa, kai ce na rena shi. Kai ce na rena shi yana magana ina masa tsaki. Kina yayi ta insha Allah sai ki koma. In kuma lokacin na sake yin ajiya shikenan sai ki jira ki sake haihuwa, ki yayi sai ki koma. Ai ban san na kai maka faɗin yallaɓai duka ba, ya kauce yana dariya. Me na faɗa? Ba kya san haihuwan ne yanzu? Ban sani ba, na faɗa ina tsimewa. Kuma ne yana faɗin sorry, tsokana ki fa nake yi. Ke baki san wasa ba? Ni ka ƙyale ni. Ni ai na gama haihuwa da kai. Ni da kace ina da mugun nufi a raina game da kai da matarka? Na faɗa ina kallon shi. Da sauri ya sake ni. Ni na faɗa ne da wasa, amma sai na ga wani ɗaure fuska. Ya Sadiya. Ya katse ni da kiran sunana a fusace kafin na amsa ya nuna min yatsa yana faɗin. Ba na ce ki bar ta da wannan magana ba? Me saka ba kya jin magana ne?
Ko so yake ki bata min rai hankalin ki ya kwanta ko? To shikenan, kin bata min rai kin ji daɗi. Ya faɗa yana ture hannuna da na ɗora akan cinyarsa. Ya miƙe, ni saurin kama hannun shi guda ɗaya. Sorry, na faɗa ina leƙen fuskarsa tunda ya kawo da kai ne ya ƙi dariya. Sai na jawo shi ya faɗo gefe na, na sumbaci kuncinsa ina ƙara faɗin, "I'm sorry, yallaɓai na." Limshe ido ya buɗe kafin ya kalle ni, har muryar shi ta sauya. Me yasa yake haka ne, Sadiya? Ba zan ƙara ba. Shikenan, ni ba zan yi kuskure kuma na zo na gyara daga baya ba? Na baki haƙuri kin ce kin haƙura. To dawo da magana kuma tun da menene? Ni fa mijinki ne, ke matata ce. Soyayya ce ta kawo mu a wannan ƙarnin. Kina yi min laifuka kafin ma ki roƙe ni nake yafe miki, saboda bana son mala'iku su yi fushi da ke. Amma ke me saka in saɓani ya shiga tsakaninmu magana kaɗan bisa kuskure, sai ki mayar da shi makami a kaina? Ko dan kin ga ina lalacewa akan ki da ban baki, shi ya saka kike yi min yanga. Sai na kasa magana saboda maganganun shi sun sanyaya min jiki. Kai haƙuri, wasa nake yi. Wannan magana ba abin wasa ba ce. Ki bari kai ki ƙara ta yadda ita, raina baya so. In kika ƙara zan kai ƙara ki wajen alhajinmu. Da sauri na kalle shi, gida ya ɗaga min kafin ya ce, da gaske nake yi, kin fara kular da ni da maganganunki. Ya haƙuri ni je. So kake ka sa alhajin mai daina yin misali da mu? Tun yaushe? Ai kin gama karya min wannan record ɗin a gaban Alhaji. Fi sabilillahi abin da kika yi bai kyauta min ba. Da tura baki kafin na ce, to ba kai ka ja ba? Cewa kai in zan fita ba za ka hana ni ba. Kuma kika juya kika tafi ko kunya. Ya faɗa yana kallo na, ni kuma sai na juya masa baki. Caraf ya kama bakin nawa ya ja. Ni ya ƙara ina bige hannun shi. To kan na tafin na nuna maka muna da gidan uba mu ma? To aikin makara domin Alhaji ya fi so na akan ki. Na ga alama, na faɗa ina riƙe baki. Shi kuma yana yi min dariya. Haka fa Alhaji ya zauna da ni ina faɗa masa abin da kai min ina kuka. Amma shi yana koro min jawabin laifina ne a fakaice yana yabanka. Na ƙara shi faɗa cikin mamaki. Yallaɓai ya kwashe da dariya yana mai rungumo ni cikin nishaɗi. Muka yi baya, shi ya jinginar da kansa a jikin kujera mai zama mutum hudun da muke zaune. Ni kuma yi kaina da jikina masauki a saman ƙirjinsa. Tun a ranar farko da na fara ganin shi ni ma na ji kamar mahaifina. Ba ƙarya ba ne, yana ƙaunata, ni ma ina ƙaunarsa, sosai nake ganin girmansa saboda shi ɗin adalin uba ne, sannan dattijo ne. Ina ta murmushi jin yana ta yaban mahaifina. Na ji gabansa ina mai neman afuwan na yi miki laifi, amma ni yake sake ba mu haƙuri da amana. Ya ce, Yusufa, ka yi haƙuri da Dubu, ka ci gaba da haƙuri da ita akan wanda kake yi a baya. In ta yi maka laifi ka yi mata hukunci cikin nutsuwa bayan ka yi bincike. Saboda shi yanke hukunci cikin fushi yana kawo da na sani. Kin ga dai a fakaice ya yi min nasiha na daina saurin yanke hukunci cikin fushi ba tare da bincike ba. Ya faɗa yana wasa da gashin kaina da na yi tsifa ba riga na yi kitso ba. Kawai ta kamba mu dattakon Alhaji. Na ce ai bai ga komai ba, ni zan bashi labarin dattakonsa. Sai na ɗago ina kallon shi, sumbatar leɓensa ne kafin na ce, na gode. See your mouth, kin gode mene? Ni ma Alhaji mahaifina ne, so ki daina yi min godiya, kuma duk abin da na faɗa akan shi kyakkyawan halayyar shi ne. Na gida kaina ina faɗin gaskiya ne, Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon kwana. Amin, yi tsawon da zai ga takwaran shi insha Allah. Sai na kalle shi kafin na yi magana ya riga ni da cewa, ina so ne ma Alhajin mu takwara Sadiya. Me saka baka yi masa a wannan haihuwar na Gimbiya ba? Murmushi yayi har ina jin sautin murmushin shi kafin ya ce, zan iya yi masa ba wanda ya isa ya ce da ni. Amma na fi son takwaran alhajin mu ya kasance Dubu da Yusuf ne iyayensa. Sai ya fi soyuwa a wajenki da wajen alhajin mu. Girgiza kaina ne kafin na ce, baka san alhajin mu ba ne. Ko ni ko Gimbiya duka ba zai bambanta mu ba. Duk da haka dai, Hausawa suka ce abin cikin kwan ya fi kwan daɗi. Dariya ne shi ma yana taya ni. Na ƙara rungume shi ina faɗin, I love you yallaɓaina. I really like you Sadiyata. Na ɗago ba zato kawai ya haɗe bakin mu yana sumbata. Sai ni ma na rungume shi da hannayena, na zagaye shi da su zuwa maransa ina shafawa. Hannu ɗayan kuma na saman ƙirjinsa ina masa wasa. Ban ɗauka za mu zarce ba, sai da na ga yallaɓai yana saɓule min ƙaramar rigar jikina. Da sauri na riƙe masa hannu ina kallon shi. Ina so mu yi a falo, ya faɗa a rarrabe, saboda a lokacin ya ɗan kai sama can yana buƙatar matallafiya. Yara fa, kar su shigo. Sai ya tashi yana layi. Ya je ya rufe mana ƙofar falo ya kashe wutar, amma bai kashe kallon ba. Tun yana tafi gare ni ya cire farar vest ɗin jikinsa, ya kuma fatali da dogon wandon da ke jikinsa. Kaina ya ƙaraso, ya ja wani a saman kujera mai zaman mutum ɗaya, ya zaunar da ni a saman jikinsa muna masu kallon juna. Ƙura min ido yayi da ɗan hasken tibin da yake falon, idanuwansa sun juye sun yi ja sannan sun ƙanƙance. Sadiya ta, Na faɗa a ƙasan maƙoshi, ki agaza min. Ya faɗa cikin wani yanayi. Sai da ɗika jikina ya tashi, Da gudu na haɗe bakin mu waje ɗaya. Shi kuma hannayen shi na kara kai ni wajen raba da ya karamar shimin da ke jikina. Baka jin komai sai tashin numfashin mu sama sama. Gaskiya yesterday was cool, na faɗa a cikin raina. Jiyan nan mun yi nishaɗi ne da yallaɓai. Mun gamsu da juna fiye da tunanin mai tunani. Yallaɓai na ƙarshe ne wajen sarrafa mace da jan ragaman tunaninta in ta shiga hannunsa. A jiyan nan haka ya riƙa juyi da ni kamar waina. Ni ma ba banni a baya ba, na yi ƙoƙari sosai wajen faranta masa rai. Sai wajen 1 dare muka koma ɗakinmu bayan na je na ɗauko Yumna. Da asuba kuma a toilet ya ɓarnar ruwan shi. Ina ya bari ya bari amma bai ji ba. Sai ya ɗage ni sama. Sai ji ne kawai ya bakunce shi. Ban ɗauka a toilet lamarin zai ba da armashi ba. Sai dai nuna min hanya. Kai jama'a, ni dai na faɗa muku yallaɓai duniya ne wallahi. Ni dai tun da faɗin me ya ƙare da yallaɓai na manta da maganar Rahila. Sai da ta zo gidana na tuna ne mata zancen me ya haɗa ta da yamin tari. Magana ta kawo magana na bata labarin artabin mu da yallaɓai. Har dalilin da ya saka na ji batun su ita da yamin tari. Shine take faɗa min kan wata budurwarsa ce da yake kashe mata kuɗi tana ɗauke masa hankali. Ai ni sai ne su man zaune. Kakkare na namiji. Yamin tari da nake gani su musu kamar na Allah ashe ƙwallo ne. Rahila na hawaye tana faɗa min irin tashin hankalin da watsatsiyar yarinyar nan ta saka ta a ciki. Ta hargitsa mata gida da zaman lafiya ita da yamin tari. Ta daina wanka, ta daina magana, ta daina girki. Shine da ya gaji da magiya ya kawo ƙarar ta wajen Alhaji. Tabɗi jam, amma dai yamin tari bai da kunya. Rahila ta jinjina kai kafin ta ce, da kyar na samu ya rabu da ita, kuma ba shi da kuɗin aurenta, amma tana cinye masa kuɗi daga waje. Ni dai har Rahila ta tafi ina ta kamba lamarin a ƙasar raina, wai ya mun tari, tabɗi jam. Ban taɓa tunanin haka daga gare shi ba. Ai daga nan na daina raina wayan namiji, yana fama da rayuwarsa amma yana ɗebe ma kansa aiki. Allah dai ya kyauta. Inda ni kaɗai na sani sai ban furta ma kowa ba. Amma na yi ƙoƙari sosai wajen taimakon ‘yar uwata ta dawo hayyacinta, da shawarwari da jikina kuma da aljihuna. Lokaci kaɗan kuma ta manta ta dawo kamar ba ita ba. Maza, maza mutanenmu. Tun bayan abin da ya faru ba mu ƙara haɗuwa da Gimbiya ba. Sai da ta yi 40 ta zo gidana, kuma ina da tabbacin yallaɓai ne ya matsa mata, tunda shi ya kawo ta da kanshi. Da sunan an kawo min Ammar na ganshi. Ban nuna komai ba ne masa kyakkyawar tarba. Gidana ta yi ni tun safe har dare, har yara da suka dawo makaranta nan Salisu ya kawo su, tunda mamansu tana gidana. Da farko ta ɗan yi ɗari-ɗari, amma daga baya da ta ga na nuna kamar ma wani abu bai faru ba, sai ta saki jikinta. Amma ban ƙyale ta ba sai da na yi mata maganar. Dama kuma na yi alƙawarin ko ba jima in muka haɗu sai na faɗa mata gaskiya. Ce mata ne a duk abin da za ta yi, to ta riƙe gaskiya da amana. Ta sani Allah na sama yana ganin ta. In har ta nufi wani da shari, to ta sani ƙaiƙayi na iya komawa kan masheƙiya. Sai ta fara kama kame da cewa wai ba ita ce ta faɗa masa abin da ya faru ba. Kawai da ya zo ya ganta tana kuka ga targaɗe a hannu, shine ya fasata. Tana ta dai ƙoƙarin kare kanta da ƙarya, alhalin ni da ita mun san ba gaskiya take faɗa ba. Magana ai ta wuce, daman na ce sai na faɗa miki gaskiya. Ki sani ni tsakani da Allah nake zaune da ke, ban taɓa nufin ki da wani sharri ba. Ruwanki ne ki gyara alaƙata da ke a zuciyarki, ruwanki ne ki cigaba da ɗauka ta tun farko. Amma ni dai ba zan fasa zama da ke tsakani da Allah ba, sannan ba zan fasa mutunta ki a matsayin ki na matan mijina kuma uwar ƴaƴansa ba. Na gode, insha Allah zan gyara. Dan Allah ki yi haƙuri. Ba komai. Ban riƙe ki ba, kuma na ƙullace ki a baya na yafe miki. Ni da ke ba mai san hana kanmu jin kishin juna ba, tunda kishi gaskiya ne. Amma in ya taso mana mu koyi yadda za mu sarrafa shi a kanmu. Allah ya ba mu zaman lafiya. Ta amsa amin, duk da ta ji kunya. Ni kuma abin da yake zuciyata na faɗa mata. Tare muka yi matuwan shinkafar da ne mana da daddare, muna yi muna ɗan hira jefi-jefi. A bakin ta ma nake jin ne na tayi zazzaɓi kwana 2. Na ce ban sani ba, ai da na je na duba ta. Da yallaɓai ya dawo da daddare ya ji daɗin ganin mu tare, wannan ban sha'awa. Ranar girki na ne saboda haka ni kwalliya ya caras da ni, ina tashin ƙamshi. Tare muka yi dina gaba ɗaya har yaran cikin farin ciki, abin da bamu taɓa yi ba. Ni ban faɗa masa wani abu ba, shine muna falon mu tare kalle mu, ni da ita. Ina faɗin, na ga canji daga gare ku, na ji daɗi ƙwarai. Sai ta ce masa, ai ni ce ne mata nasiha kuma ta ji za ta gyara insha Allah. Yi ta washe baki yana jin daɗi. Ya taso ya rungume ni yana sumbata na a kunci na. Na ture shi ina hararar shi. Ke ce jagoran mata na ko a gidan aljanna Sadiyata. Ni da duk abin da na mallaka duka naki ne. Har wannan gidan? Na faɗa ina dariya. Sai ya gyara zama a hannun kujerar da yake zaune, ya ce, wannan gidan da abin da yake cikin shi ai ya zama naki. Yau ba fata nake ba ko mutuwa ko rabuwa.
Ba wanda ya isa ya fidda ke daga cikinsa. Sai dai ni ki kore ni ma domin kin cancanta. Ina dariya na ture shi ina faɗin bana son daɗin baki. Wallahi da gaske nake yi, ya faɗa yana ƙoƙarin ya dawo ya zauna kusa da ni. Sai na tashi na koma kusa da Gimbiya na zauna. Ni za ku haɗe mu kai? Ya faɗa yana kama baki. Ni da ita muka haɗa baki wajen faɗin eh ɗin. Muka faɗa a tare muna dariya. Sai ya koma ya zauna akan kujerar da na tashi yana faɗin, za ku neme ni ne yara. Yara? Na faɗa ina kallon shi. Sai zare min ido yana faɗin eh yara. Ko kun girme ni ne? Sai ni shiru tunda na fahimci yana jan magana ne. Saboda jin daɗi sai wajen 10 ya tafi kai su gida. Da ya dawo bayan mun kwanta sai da ya min maganar. Na gode Sadiyata, dan Allah ki ci gaba da haƙuri. Baki ji farin cikin da na ji ba lokacin da na gan ku tare da Dota ba. Kawai na iya cewa. Domin sai na ga kamar yallaɓai na sani a duk wasu iskancin da Gimbiya ke yi. Me saka ba zai mata faɗa ba, sai ni ce zai ta nanata min in yi haƙuri da ita. Ita ba zai ce ta yi haƙuri ba. Ni dai na yi masa yaƙi kawai ban nuna komai ba. Saboda kawar da maganar sai na yi masa maganar zazzaɓin da aka ce ne na tayi kwana 2. Sai ya ce min ta ji sauƙi ne shi yasa bai faɗa min ba. Amma na bari weekend sai na shirya mu je da yara mu gaishe ta, na amsa masa. Haku aka yi ranar Ladi muka je Gwammaja tun safe muka yi ni. Daman su baby sun yi hutun tafis saboda gabatowa azumi. Nina ta ji sauƙi amma jikinta ba ƙarfi. Ina gidan sai ga Halima, wataƙila saboda idanun ne ya saka ta gaishe ni. Ni ma saboda mahaifiyarta na amsa. Ni saboda ita ma a ɓangaren maman farko na yini na. Saboda bana son abin da zai haɗa ni da yarinya. In ta nemi kawo min wargi ba zan ɗauka ba. Muna gidan har dare tunda yallaɓai ne ya kawo mu. Sannan shi ya ce zai biyo ya ɗauke mu. Mota ta a gida na batta. Tun lasar Halima ta tafi gida, shi ya saka na koma ɗakin Nene. Duk da bata fito fili ta gaya min ta ji magana hatsaniyar da muka yi a gidan sunan Amar ba, a maganganunta na san jirwaye take yi min mai kama da wanka. Hausawa suka ce ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali wanka. Ta yi ta bani haƙuri ne tare da nuna min na ci gaba da haƙuri ina kawo da kai. Sannan ta gangaro kan magana Halima, tana nuna min na yi haƙuri da ita. Akwai yarinta a tare da ita. Da ta ji labari ta yi mata faɗa sosai ta rashin kunya da ta yi min da farko. Ni dai ban ce komai ba illa to. Amma ina ganin beken ne ne. Halima ce yarinya? Mata da mijinta da 'ya'yanta? Ai ta san abin da take yi. Na dai nuna mani na komai ya wuce, amma a raina na ƙudurin niyyar ba zan bakan wa miji ta samu damar cin kasuwa a kaina ba. Ni ko yayin miji na ga tana tozarta ni kama kaina nake yi, ballantana ita ƙaramar alhaki. Mu ne sai kuma dare yallaɓai ya biyo muka tafi gida. Mu dai mun tsaya mun ci tuwo. Shi kuma sai da na dafa masa tea da indomie ya ci kafin ya kwanta. Sabgogin gabana kawai na ci gaba da yi ga matsowa azumi, shi ya saka na saro innas da yawa wannan sallar, har da mayafai da takalma na yara da manya. Yallaɓai ya bani 100,000 rance, a ce wasu zan biya shi in na ɗari ba ta. Na ce na ji, na karɓa. Da shi na samu na gangan na ɗinko hijabai kala-kala sama da 50. Suna gida sai an saka oda na saka a leda na haɗe, bibi na taya ni muna sakawa a jaka ko a leda. Tun da Jidda na makaranta sai bibi ke taimako na yanzu. Kuma alhamdulillah ana siya sosai, ina samu. Ga Jidda ma tana saka min a status tana yi min talla. Har 'yan makarantar sun ce suna so irin mata 'yan department ɗinsu. Akwai wata makos ɗinsu ɗaya kuma ɗakinsu ɗaya, Ummu Salma Hamza, ɗiyar iyan Zazzauci ta garin Zaria. Ita ma akwai ƙoƙari kamar Jidda, shi ya saka suka fara ƙawance. Shi ma ɗin sai da Jidda ta nemi shawara ta, ni kuma na faɗa mai yallaɓai. Na ce ya saka a yi masa bincike akan yarinyar. Kai ya zo ta shiga jikin ɗiyarmu ta cutar da mu. Shi ya bincika kuma ya ce yarinyar ta fito babban gida masu tarbiyya. Jin haka ya saka muka ba mu Jidda izini ta saki jiki da ita. To ita ce ta siyi hijabai sama da kala 20 kaloli daban-daban. Ni kuma sai na bata kyautar ɗaya da dogon wando da siket da pant saboda kyautatawa mai san ɗiyata. Cikin saƙon Kalisar na saka musu saƙon su. Can gidan suka je suka karɓa. A lokacin suka fara test. Ni dai addu'a ta ko da yaushe Allah ya tsare min yarana. Jidda kuma ina yi mata fatan sa'a da nasara. Yallaɓai kuma ya ne gare shi akan Jidda na cewa insha Allah za ta saka shi alfahari wata rana. Cikin haka muka shiga watan Ramadana, Jidda sai kusan sallah ta dawo gida. Hutun nasu ma na sati ɗaya ne. Ana fice sallah ta koma saboda suna shirye-shiryen fara jarabawa farkon zangon karatu. Mu dai muna gida muna bin su da addu'a. Sai da suka gama jarabawa suka samu hutu ta dawo gida. Duk ta rame sai dan wuya da tsawo. Yallaɓai yayi ta faɗa, wai kar ta saka maranta karatu ta mutu saboda naci. Ta riƙa hutawa tana cin abinci. Dawo Jidda na sake saka mata ido, ko zan ga wani canji, ban ga komai ba. Sai ma girma da hankali da nutsuwa da Jidda ta ƙara. In ina kallon ta sai na cika da alfahari. Na ce Ubangiji ka gama yi min komai tun da ka bani Jidda. Bibi ce dai wannan ko aure ta yi Na tabbata sai na riƙa yi ina kwaɓa mata. Shege rawan kai ne da surutu gare ta. Kafin su koma, Ummu Salama Hamza ta kawo mata ziyara daga nas ta Zaria. Direba ya kawo ta a ranar kuma suka koma. Ni kenan hadda ni a masu yi ma ƙawar Jidda hidima. Ita ma na ganta mai kyau da ita, age mate ɗin Jidda ce. Ita ta fi Jidda haske da ƙiba, amma tsawon su ɗaya. Ita ma zuwa da ta na fahimci tana da nutsuwa sosai. Hayin labai sai da Jidda ta kira shi ya dawo gida ya ga Ummu Salama. Suka gaisa. Ni kuma ta bani mahaifiyarta muka yi waya. Ta ce min tana shigowa Kano za ta neme ni wata rana. Na ce insha Allah. Amma ta ce na karɓi lambar ta a wajen Ummu sai na kira ta. Na ce insha Allah. Ta kawo mu Jidda atamfa da mayafi. Sai baby ta kawo mata doguwar riga. Hayyum da an kawo kayan wasa tunda ta san sunansa a baki. Ni ma da za ta tafi na bata hijabai biyu, na ce ta kai ma mamanta, sai turaren wuta da na jiki, sauran nawa ne na kwashe na bata. Jidda daman ta yi cincin da donut, ta kwashe mata aka yi wrapping. Yallaɓai kuma 20,000 ya bata. Ta ƙi karɓa, ya zare mata idanu da cewa shi mahaifin Jidda ne, kuma duk wanda yake aminta da Jidda ya tabbata shi ɗin uba ne a gare shi. Shi ya saka ta karɓa, ta duka har ƙasa tana godiya. Muka raka ta har waje, direban dama da ya kawo ta tafiya yayi. Sai da za su tafi ya dawo. Ni da kaina nema Jidda alƙawarin ita ma za ta je har gida wajen Ummu Salama. An ce tuwon girma ai miyar shi nama. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 86. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.